Ashe ke dama yar iskan yarinya ce, ni ban sani ba?
To ni.
Kana rufe mun baki. Shaggiya mace amana kon kara miki ƙafafu. In banda iskanci, mai kika nema a guri na kika rasa? Wannan gidan dan wa na kama shi in ba dan ke ba? Duk wannan shirgin dan wa na kama na zuba shi in ba dan ke ba? Ki gaya mun, me kika nema kika rasa a jin daɗin rayuwa? Ci ko sha ko tufasantarwa, wane ne ba ne miki? Ki gaya mun, kuɗi nawa na ware miki a kullum kwanan duniya?
Yanzu akan na fita na je yawo shine za ka yi min wulaƙanci irin wannan? Na ji na yadda. Zaman dadiro nake yi da kai. Ko zaman aure muke yi da kai ne? Da za ka ce min karan fita yawo, na fito bariki domin kai kaɗai ne? Shi in tambaye ka, baka da mata ne? Ni ban yi kishi kana zuwa wajen su ba, sai kai ne kake da ƙarfin zuciya kai kishi cewa ina zuwa wajen wani?
Hakika na ji na yadda. Jamila, lalle wuyan ki yayi kauri. Ni kike ga irin wannan maganganun?
An gaya maka, kai wane ne? Ka zo ka kashe ni. In kashe ni za ka yi, ka zo ka kashe ni. In kuma baka kashe ni ba, baka kaunan Allah.
Hakika na fahimta. Babu lalle babu tilas a rayuwar bariki. Amma tunda haka ne, ba za a nemi biyan buƙata in biya ba. Saboda haka ki tattara inaki inaki, ki fita ki ban mun gida, ki je can gurin wanda yake komawa yake zuga ki.
Gidanka ɗin banza? In ba zauna gidanka ba sai ya?
Lafiya lau, lafiya, na gajiya. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Abin nufi a nan shine, an Abi Huraira radiyallahu anhu, an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, "Man kana yu'min billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut." Na farko kenan. Wa man kana yu'min billahi wal yawmil akhir falyukrim jaruhu, wa man kana yu'min billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. Abin nufi shine, wanda ya kasance ya ba da gaskiya da Allah da ranar ƙarshe, ya faɗi alkhairi ko ya shiru. Na farko kenan. Wanda ya kasance ya ba da gaskiya da Allah da ranar ƙarshe, ya girmama maƙocinsa. Wanda ya kasance kuma ya ba da gaskiya da Allah da ranar ƙarshe, ya girmama baƙonsa. To abubuwan nan idan har mutum ya kasance zai aikata su, insha Allah rayuwar shi za ta zama kyakkyawar rayuwa, kuma in Allah da ba zai yi ainihin rayuwa ta banza ba, kuma zai samu kyakkyawan sakamako wato ranar tashin alkiyama.
Salamu alaikum.
Baba, jari.
Na
lafiya na gajiya. Lafiya ba gajiya.
Ya inna.
Lafiya kalau.
Lafiya da sauƙi.
Alhamdulillah. Yaya aiki?
Alhamdulillah.
Ina muka tsaya karatunmu ne?
Mun tsaya ne a babi na 33. Na'am. Yanzu za mu tashi na 34 kenan, baba.
Alhamdulillah, nashkuruhu wa nahmaduhu wa nasta'inu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Amma ba'd. An Abi Sa'id Al-Khudri radiyallahu anhu qal, sami'tu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyir biyadihi, fa in lam yastati fa bilisanihi, wa in lam yastati fa biqalbihi, wa zalika ad'aful iman." Wannan shine. Manzo sallallahu alaihi wasallama yana cewa, wato wanda ya ga abin ƙi a cikin ku, ya yi ƙoƙarin jirkita shi da hannunsa. Idan bai samu iko ba, ya jirkita shi da bakinsa.
Idan bai sami iko ba, ya jirkita abin a zuciyarsa, wato ya ƙi zama da mai wannan abun, ya ƙi abin nan. Ina fatan ka fahimci wannan karatun.
Kwarai ko baba, na fahimta.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
To, baba, Allah ya saka da alheri.
Mujahid. Na manta ban maka wani bayani ba. A jiya da yamma, iyayen Ladi sun zo domin ba da haƙuri akan cewar za ka komar da ita wato ɗakinta. Wanda lokacin da suka zo suka yi min bayani a tun jiya, na gaya musu cewar sai idan ka zo na shaida maka abin da ka faɗa za su ji ko menene. Me ka gani a kai?
Ni da wannan cin kyata wata takura mu a gidan, ba dama in yi shanya a gidan sai kiga to ta taya. Ta taya. Ai jama'a, duk tumakan gidan nan sun bi sun hargitsa mutanen gida. Ba dama ka ajiye kaya sai sun zo sun hargitsa maka. Jibi wannan kwanan ma yanda suka yi min da shi dan Allah.
Sun hargitsa maki, kin hargitso min ƙofar ɗaki na ko Ladi?
Na hargitso.
Eh, na kika ce Ladi?
Na hargitsa.
Ladi, da ni ba kike magana?
Da ke nake, na hargitsa.
Yanzu Ladi, ki fa tuna fa duk abin da kika yi mun, tamfar kin yi wa uwale.
Na yi. Ke ma kin sani babata ta fi ki so 1000 miliyan.
Yanzu Ladi, ni kike gaya wa haka? Dan tsobar rashin kunya ki kalle ni, ki ce uwale ta fi ni. La ilaha illallah. To idan shi ne yake ɗaure miki gindi, ai zai shigo zai same ni da yaron.
To ki gaya masa mana. Ki gaya masa mana in ya zo yi mun abin da zai mun wata tsiya ce.
Haka kika ce ko Ladi?
Haka na ce.
Wannan aure da 'ya'yan zamani da ya yi ke kuwa. Mu da ba haka muka yi ba. Wallahi ba haka muka yi ba.
Me ke faruwa ne a gidan nan?
Wannan yaro, wannan yaro ka cuce ni. Ka tashi a yin aure ka rasa wacce za ka auro. Alhamdulillah. Yaro ka cuce mu. Ka cuce mu. Wallahi auren nan naka ka cuce ni ne dai. Ka rasa yarinyar da za ka auro sai yarinyar nan Ladi mara kunya wacce ba ta san mutuncin mutane ba. Me ake da wannan yarinya 'yar ƙananan mutane wacce ba ta san mutuncin mutane ba, yau tun da garin Allah ya waye yana take ta zagi na, zagi take da ni da tumaki, sai zagin mu take ta yi. Yanzu sai ka ni da yanzu dai abin da ya ma dai an ban muku gidan nan da kai da ita.
Wallahi tallahi ƙarya kike, sai da in gidanku ne ba su san mutunci.
Ka ji ba, ka ji ba.
Ke Ladi, yanzu don tsabar rashin mutunci a gaba na yake wannan rashin mutuncin?
Tun da na zo gidan nan nike tare da awakin nan na da tumakin nan na, ban taɓa samun mutumin da ya ce da ni Allah ya tsi Allah ya isa a kan tumakin nan ba sai zuwan ƴan nan mara kunya, ƴan nan mara mutunci bata san mutuncin mutane ba. Burinka ya cika. Ka auro ya mara kunya. To ni yanzu dai da in zauna da ita ta nemi rashin kunya, gara in bar muku gidan, gara in koma can gefe ɗaya da ni da tumakin na da awakin nawa, hankali na sai ya fi kwanciya.
Baba, Baba. Ladi, wai shin me yake damun ki ne a gidan nan? Ki gaya min duk wani haƙƙi da miji yake biya wa matarsa, ki gaya wanda na rage miki. Ina sutura na wadatar da ke, abinci da me ma na rage ki ne a gidan nan, amma dan wulakanci ki rasa wanda zaki wa sai mahaifiyata. Shin me yasa kike min haka? Yanzu ke na je na yi wa mahaifiyarki haka ki ji, in ne mata zaki ji daɗi?
To akan me aka saki dabbobin su zo su dinga min ɓanna, su nemi abin da suka ga dama a cikin gida haka kurum? Ba zan iya ba.
Wannan ne kawai dalilin da yasa kike zagin mahaifiyata?
Kawai ne ma? To ka jiya ni dukkan abin da ka san sun lalata min, ka jiya ni, dan ko iyayena ni ba kuɗi suka sa suka siya ba.
Naji. Kan kin yarda cewa kadan na biya ki, na je na rama wannan zagin da yake min mahaifiyata akan mahaifiyarki?
Eh, ka ce min haka mana, saboda baba ka ce to komai sai mun ba zan raga mata ba, sai dai duk abin da za ka yi mun ka yi mun.
Kin ga Ladi, zama da ke fa bai zama dole ba.
To kai din zama da kai dole ne, zama da kai ma ko kaddara.
Tun zuwan ki gidan nan, iyaye na ban tsira ba, ni ban tsira ba, bana cikakken kwana biyu hankali na bai tashi ba, na menene? Babban abin da ya fi min sauƙi shine rabuwa da ke, saboda haka na sauwaƙe miki.
Ya titi, ya ina kenan.
A baba, ni dai na yafe. Aure na da Ladi gaskiya na jin ya zo ƙarshe kenan. Allah yadda. Babu alheri a cikin aure in babu zaman lafiya, babu kwanciyar hankali ga biyewa son zuciya. In na dawo da Ladi hakika na yi son zuciya, son zuciya kuwa bacinta. A lokacin zamana da Ladi, ni ban ji daɗi ba, ku kanku ba ku ji daɗi ba. To ni ko me zan yi sha'awa da Ladi har da zan so in dawo da ita, baba?
Allah ya ma albarka. Wannan abu dama kai ne mai yanke hukunci a kai. Idan ka ce eh, shikenan sai a yi, amma tunda ka ce a'a, magana ta riga ta ƙare. Babu abin da za mu yi in Allah da a yanzu illa addu'a Ubangiji Allah yi maka zaɓi da mafi alheri.
Yawwa baba.
Allah ya maka zaɓi da mafi alheri. Allah ya ma albarka. Allah ya ma albarka. Allah ya ma albarka. Allah ya ma albarka.
Kyakkyawan manufofi irin na wannan ƙungiya shi ya jawo mu muka samu wannan nasara, muka samu ci gaba, ko muka zama zakara a cikin kungiyoyi a faɗin wannan unguwa, a kai a faɗin ma wannan jiha gabaki ɗaya. Saboda haka dukkan abubuwa nasarorinmu ga sakatare yana rubutawa. Da ƙarshe, tunda idan ƙarshen shekara ta zo, dole ne za mu fito da abubuwan da muka yi na nasara don mu bayyana a fili ko ya gani. Wannan shine muka sa sakatare ya zauna ka'in da na'in dare da rana yana ta rubuce rubuce akan abubuwan da muke yi. Fatan za ku ji daɗin abubuwan da muka aiwatar bayan sakatare ya kammala abubuwan. Da wannan ne nake so in rufe, nake fatan Allah Ubangiji taimake mu ya ba mu sa'a bisa nasarorin da muka sa a gaba. Da wannan ne nake ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Amma a gaskiya wayannan abubuwa
A san umarci Malam Sule mai ba wannan ƙungiya shawara don ya rufe mana taron da addu'a. Malam Sule, bismillah.
Jama'a, salati 10 ga Annabi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة
Amin.
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
To, sakatare, ne zan tafi. To, in ka kammala ka same ni a gida.
Daman tun da muna sauri za mu zo wajen ka. Kuma mun zo mun same suna wani aiki. Mun zo da ƙawata ne tana so ta shiga wannan.
Ke ga wajen wannan? Ya sunan ta?
Jamila.
Lafiya. To, tana so ta shiga wannan abu ai mai sauƙi ne. Tunda kusan ke ce sakatariya, faɗuwa ta zo daidai da zama. Duk wani ƙarin bayani zaki mata sai dai kuma ai haƙuri. Dan kin san al'amarin ƙungiya. In yi so dai sauran wani ƙarin bayani ki yi mata.
Bismillah.
An ga bana cin shinkafa zalla.
Lalle ba yunwa yake ji ba. Inda kina jin yunwa yaushe za ki tsaya kina zaɓa abincin da za ki ci?
An fa ce fa ki gaya min dokoki. Ko kin manta ne?
Ba manta ne ba.
Dokokin ne masu yawa, amma dokokin da suka shafi mata ba su da yawa. To Jamila, me yake tunani ne?
Babu komai, mai kika gani?
Na san ba kya jin abin da nake cewa.
Ya ba ce ba na jinki, ina jinki mana.
To in kina ji na mai ta mana mai.
Ke dai ban ji sosai ba.
To dai. Ke ko me yake tunani haka, Jamila?
Me zan ɓoye miki, Hadiza? Ranar wanka ba ɓoyen ciwo. Wato in gaya miki, wani ne na gani wanda ban taɓa ganin namiji irinsa ba a rayuwata. Kuma baki san yadda zuciya na yake bala'in san shi ba. Kuma wallahi ina san shi har ga Allah. Shine sakataren naku.
Amma ba a gaskiya Jamila, ina tausaya miki wallahi.
Kamar ya kina tausaya min?
Amma ku kina nema ki wahalar da kanki ba gaira ba dalili.
Wahala? Wace irin wahala?
Mujahid baya kula mata.
Oh, ni Jamila. Baya kula mata? Ai wallahi ko duk jikina duk kunne ne, ba zan taɓa yadda cewa wa akwai wani namiji da baya kula mata ba.
To ban gane abin da ke nufi ba. Na kusan samun shekara 1.5 a unguwar nan. Amma da rana ɗaya ban taɓa gani Mujahid yana neman wata a unguwar nan ba. Kuma Mujahid ba neman masu hali irin namu.
Ni da duk da haka ina son shi. Amma taimako ɗaya nake so ke min. In kun haɗu, ke mishi magana.
To shi kenan, na tuntuɓe shi. Amma kake sa ran zai amince.
Assalamu alaikum.
La, Marazu, ya ka ƙasar ina nan wajen.
Haba Jamila. Yanzu in ban da wulaƙanci, ki canza unguwa ma, amma ba za ki gaya min ba.
Don Allah ka yi haƙuri. Ni kaina ma ban san zan tashi ba, tashi ne na gaggawa wallahi.
Ke dai shiru kawai, inda dai na same ki. Ina wuni?
Ina yini?
Ina gajiya?
Ina gajiya.
An wuni lafiya?
Lafiya lau.
Madalla.
Ƙawata kenan Hadiza.
Ita ce ke ban labarin ta. Ni fa ba zama na zuwa, Jamila. Saboda haka je ki shirya ki zo. Kin ci abinci ne? Dan ni yunwa nake ji.
To bari in canja in zo mu tafi.
Ab, baki ji ba. Me ya taso da ke daga can unguwa ne?
Dogon labari ne Marazu. Zan gaya maka komai.
In ban da wulaƙanta kai. Ina ke ina yin dadaro, Jamila? Ki gaya min yarinya ɗaya da ke ga tana yin dadaro ta tsina na abin arziki a garin nan.
Ni kaina yanzu nake da na sani. In ban da wulaƙanta kai, mutum ya fito bariki amma ba shi da incin kansa. Ko ya gani da wani namiji, shi kenan tashi hankali ya zo. Na me? Marazu?
Na'am.
Ina so na gaya ma wani abu.
Menene?
Ba ni da kayan sawa. A lokacin da za mu rabu da Alhaji Abibu, bai bar ni na fita da komai da ya siya min ba. Duk abin da ka gani a jikina, a ranar daga wajen Hadiza.
Da aikin daduro. Yanzu ba dan Hadiza ba, tsirara za ki yawo kenan. Allah ya sauke. Sai ki bari gobe idan na dawo daga kasuwa da yamma, mu je in zaɓa miki 'yan zannuwa, tunda yanzu mun riga mun makara.
Ab, ya daren yau din? Kina da wasu 'yan sabgogi ne?
Ban da wani abin da zan yi.
To za mu je yawo. Kin san akwai rawa ta musamman ta ƙarshen mako.
Mai zai hana?